Sannan kuma ni ne vice, ni ne chairman na PTD na tanki na Gashuwa. Na taso, an haife ni a Katsina State, sunan wani gari yana nan, ko za ku san shi, Gidan Mutum Ɗaya. Na kai kamar shekara 11, Allah ya dawo mahaifina nan jihar Yobe, Gashuwa. A nan ne primary school, ne Babuje primary, secondary na yi day. Daga nan kuma shi ne na shiga harkar mota. Nan yankin da muke shine yankin Kacallari. Tsakanin mu yanzu muna tsakanin Kacallari da Katashiya, amma kuma muna under Yusufari. Nan shine wannan ƙauyen shine Katashiya, bayan mu kuma shine Kacallari. Nan muna tsakiyan gurin ne. Wannan rairayi ne da idan motoci za su je Yusufari daga Gashuwa, wannan rairayin baya barin mota ta bi, sai an kewaya. Saboda babu motar da ko ta ɗauko kaya za ta iya hawa wannan hamadan ta wuce, ko ta saharan ce, saboda ya fi ƙarfinta, sai ta kewaya. Akwai tsohuwar hanya ta haka ko ta haka ake bi. Sai Allah ya kawo lokacin Bukar Abba yana gwamnan Yobe. Allah ya kawo taimaka mutanen Yusufari suka samu wannan hanya. Kafin a yi ta wannan hanyar, an kai shekara kusan 5 an ɓarje ta, an sa wani, amma ba a sa kwalta ba. An kai shekara 5, daga baya Allah ya taimake su kuma ya zo musu wannan hanyar. Ita ce daga nan ta fita har Inusari, ta fita har Gaidam, ta dawo ta haɗu da wannan hanyar ta Girgir, shine Garin Alƙali. Daga nan har Kano za ka tafi, amma da ba a biyowa ta nan. Amma yanzu za ka iya kewaya har ka tafi har Nijar, ta nan za ka shiga. Za ka dawo ka yi Gaidam, su Inusari duka. Kawai yanayin weather inda Ubangiji ya riga ya halicci wajen ne. Kaga yanzu ariyar Kano ai ba mu da wannan sai dutse. Ko ba haka ba ne? Kamar yadda Kano take da dutse, to nan kuma ga abin da Allah ya halitta a nan wajen. Shi kuma rairayi ne, shine Sahara. Daga nan ina faɗa maka har Nijar za ka shiga haka take. Har Libya aka samu wannan abu. Amma na Libya shi kuma kamar tabarma yake a shimfiɗe a ba irin wannan hamadan haka. Kamar tabarma yake. Ba inda kuma bishiya za ta fito mai tsawo na kilomita 300, 600 za ka ce ba za ka samu bishiya mai tsawo na a hanyar Libya ba. In dai ka bar Nijar. Wannan ni da na tashi haka na sani tun ina yaro, kamar shekara 15 zuwa, ina shekara 15 zuwa irin 17 har 20. Idan za mu je Yusufari ko Tulo, na wannan kaɗan ne ma, in ka ƙara gaba zuwa Tulo-Tulo, za ka same shi ya fi wannan. Kaɗan ne, haka Allah ya halicci gurin arewacin nan kenan. Daga Gashuwa idan ka yo arewa haka, haka Allah ya halicci wajen, ba wani wajen da za ka samu dako, kawai wannan abin ne haka za ka rinƙa ganinsa. Haka Allah ya yi gurin. Sai dai kuma idan ka shiga kamar kwari haka kuma kanwa za ka je ka samu. Kaga kuma duk Najeriya ba inda take da kanwa sai jihar Yobe. Jihar Yobe shi ma arewa cikin Sahara. Ba ta yi a cikin wannan. Sai kamar nan gurin da aka kaga an kwakure, to haka Ubangiji zai halicci gurin, rairayin a gefe ya kewaye shi kuma ciki kanwa ne za ta rinƙa fita. Sosai ma kuwa. Ga irin su nan. Ka gan su nan akan wannan. Duk su ne ƴan uwanka Fulani. Tunda na kai Bafulatani ne. Daga Bafulatani sai Mangawa. Su ne wanda suka fito tsatson su bare-bari, a jikin bare-bari. Yaren su za ka ji kamar na bare-bari, amma ba ɗaya ba ne da na bare-bari. Su bare-bari suna jin su, su kuma ba sa jin bare-bari. Su ne a cikin, daga nan nake faɗa maka har Nijar su ne. Daga Fulani sai wa'annan Mangawa kenan. Su suke a nan Allah ya yi su, su ne suke cire kanwa ake zuwa da ita. Ko za ka je, idan kuka je wucewa ba mamaki ɗan sahun nan ya nuna muku. Za ku ga yin zangon kanwa a Gashuwa, duk daga nan ake fito da ita. Kowace irin kanwa da ka sani a nan take fitowa. Ba wata kanwa sai ariyar inda rairayi yake, a nan take yi. Kowace iri, har su jar kanwa su menene, duk a arewacin nan ake samun su.
Kuma ta kaɗa ta tafi, wannan rairayin ya kaɗa bai je daga Nijar ya sako kai zai shiga kuma Maiduguri, iyakar Borno, kuma Ubangiji ya dakatar da shi. Shi wannan rairayin kenan yana iyaka da Borno, daga nan Yobe kuma ya kaɗa ya tafi, shine ya tafi har Macina za ka same shi, za ka same shi har Nijar za ka tsallaka. Amma a wannan haka za ka tafi ba kwalta, haka za ka tafi a rairayin nan, motocin Sahara ne suke. Za ka ta haɗuwa da su wannan masu ta haɗaɗɗayan motocin kuncen sojojin nan. To su ne suke wannan shiga cikin nan, ba wata motar da za ta iya shiga ya su. Kuma mutanen ga su nan ko ana rayuwarsa yadda ka sani, yadda kowa yake rayuwarsa. Ka san idan Ubangiji ya aje ka a waje, sai ka tashi ka yi rayuwarka a wajen kuma lafiya ƙalau. Eh, to a yanzu zamani lokaci ne ya riga ya zo mana na siyasa. Siyasa ta riga ta huda ta shiga ko'ina. Da kan an samu matsalar ruwa, sai irin rijiya, bayi ma in kana da shanu ko awaki sai dai jaki zai ja ma ruwa a rijiya, ko raƙumi ka ɗaura masa igiyar kenan, za ka kora shi ko ka ja shi, shi ƙarfinsa shi zai ɗauko wannan ruwan a rijiya. Mutum biyu ko uku su kama ta, ta kai rabin duro gugar a juye dabbobi. Amma yanzu da zamani ya zo, siyasa ta zo ta shiga ko'ina da ka sani, ba wannan matsalar ruwa. Saboda 'yan siyasa in suna so a zaɓe sai sun je sun tona ma mutanen ƙauyuka bohol. Sannan ko ba haka ba, to yanzu duka irin wannan wahalhalu ruwa babu gaskiya. Mutanen wajen nan suna rayuwarsu sun huta da matsalar ruwa, amma siyasa ne sanadiyan shigowar siyasa. In ba don siyasa ba, don mulkin soja ne, to wani ba zai shiga wannan lungun ba inda wa'annan mutane suke. Alfanun haka kawai ƙasa ciko ake da ita, ba komi ake da ita ba, ba abin da ake da ita, he cikon an yi gida, ɗebe ta a yi ciko shine kawai. Saboda kar ta zo ta ƙara yau da gobe ta zo ta tare hanya, mu kawai mu ne masu motoci muka zo muke rage ta. Don kar ta zo zuwa gaba kamar yadda ta zo ta ƙara haɗuwa, ta zo ta ƙara haɗuwa. Amma in aka rage ta kaga ai ga ta nan tana dawowa. Ka ganta ko? To da kamar yadda can yake haka yake. To yau da gobe tun da ta tashi aka ɗauke ta sai ta dawo fa. Sai ta dawo kamar yadda take, kaga an cire ta nan sai ta dawo. Don za ta dawo, ka kalla duk ga ta nan tana dawowa. To iska ne yake taho da ita. Shine kake ji ana ta kafe-kafen bishiyoyi, wannan ɗin zaizayar hamada. Bishiyoyin da ake ta kakkafawa. Don aikin kenan a Yobe. Duk shekara aikin kenan. Sai a yanzu ma ina ga akwai itacen da aka dasa ake bahi ruwa yana nan. Ya fi miliyan 3 za a dasa shi a cikin wannan eriyar nan Yusufari, Inusari, Macina. Ya fi miliyan 10 saboda wannan hamadan za a sata. Eh, mu dai ba ma son ta tun daga nan manyan mu suna ta ƙoƙarin dasa mata itatuwa saboda ta daina zuwa tana rirrife wasu guraren da, dan akwai gurin da lokacin da ake iska shekara kamar 10 zuwa 20 gari ne, idan aka yi iska da daddare sai an zo an tone musu ƙofa suke fitowa wajen tulo-tulo. An yi wannan zamanin sai an, in suka kwanta da daddare aka yi irin wannan iskan mummuna, sai an buɗe wanda bata rufe musu gida ba, sai an tone kofansu za su. To wannan dashe-dashen da ake shine yake rage mata ƙarfi ta yi, ko ta taho za ta tsaya jikin itace, za ta yi ƙarfi, jijiyoyin itace zai riƙe ta, ta yi ƙarfi, ba za ta rinƙa yawo a ciki ba. Amma lokacin siyasa ne aka fara wannan abu. Kamar Bukar Abba shi ma ya iya ƙoƙarinsa, wannan ya zo ya hau, shi ma ga nan yana fama. Ya tafi miliyan 20 yanzu wadda na san da sani na an dasa ta saboda wannan zaizayar hamada.
Sunana Sa'idu. Saharan nan kawai haka Allah ya halitta shi. Mu ma a nan muka same hanyar saharan nan. Muna yaro a nan aka haife mu. Muka samu tudun nan. Har suna zo suna ɗauka yau da gobe, yau da gobe suna ɗauka haka hankali hankali. Har suka shigo gurin nan. Amma in ku hango akwai tudu a arewa, ba za su samu su zai zuwa a can da ba. Shi ne yasa hanyar nan. Amma yau da gobe suna ɗauka suna yana dawowa, suna ɗauka yana dawowa. Amma hakan ɗin ba zai ƙare ba ta hakan ɗin ba. Saboda ɗauka ɗin nan da suke mana, saboda dabbobinmu in sun gangaro, motoci in sun zo za su taka mana dabbobi. Shi ne yasa ka san wani yana da gudu, wani ba zai bi a hankali ba.
Shine ya sa mu abun da ya sa ba mu hana su ba, su ne in su rage mana gurin. Ka san wani dabbobi in ya ji odan mota ma zai tsaya, amma hakan in ya ji, in bai ji motsin mota ba, sai ya gudo ta gudu, zai gangaro ta kwalta sai ya zo a taka shi. Ka san wani in ya taka birki, motan zai faɗi. Kaga dabbobi a gurin. Shine ya sa muka hana su. Muka ce to wannan ɗin in sun ɗauka, kamar akwai gurin nan da suka ɓalɓalle, akwai hanyar da suka bari a can. Muka ce in sun bar hanyar, dabbobin mu in sun zo za su wuce. Shine ya sa muka ba mu hana su gurin ba. Eh, shine ya sa abun da muka hana, ba mu hana su. Ka san dabbobin mu in sun zo sun gangaro, motoci in sun taka mana, kaga sun ɓata mana. In mun ce za su biya mu za su yi, kaga abun Allah ne. Yau da gobe mutum kana tare da shi, ai ba za ka yi mishi wulaƙanci ba. Ko ba haka ba? Shi ne ya sa ba mu hana su hanyar ƙasan nan ba. Amma yau da gobe zai dawo hankali hankali. Ko ba haka ba? A hankali hankali zai dawo, yau da gobe zai dawo. Amma ba zai yi kamar wannan tsayin ba. Tsayin ɗin nan da ya yi, ba zai yi ba. Sai dai a bi a hankali hankali zai dawo. Amma yau da gobe zai dawo. Amma shi ne ya sa dabbobin namu suna taka shanu, suna taka akuyoyi, suna taka mana komin da komin mu. Shi ne ya sa ba mu hana su. Akwai wannan dai, za ka ji zuciyanka in ka same shi, ya za ka ce mishi? Abun Allah ne, in ya taka birki zai kashe mutane. Eh, ba abun da za a mishi kawai sai a cewa in wani ya tsaya ya cewa ga abun da ya faru, ga abun da ya faru, sai a cewa to mun gode, ka sauka lafiya kawai. Abun tsautsayi ne, ko ba haka ba? Tana tasowa hankali hankali, yau da gobe ne yana tasowa. Amma in ya taso, ba abun da zai yi mana. Ba abun da zai yi mana mu, saboda ba a cikin rairayin wannan mai yawa muke ba. Shi arewa, arewa da nisa, amma shi ne ya sa a cikin iskan ɗin wannan ƙasanmu ba abun da zai yi a iska. Amma arewa akwai iskan da zai yi ɓarna. In ya yi zai binne kamar ɗaki. Za ka ga ƙofar ɗakin kamar ya rufu. Amma gaskiya suna samu matsala akan iskan nan. Amma iskan nan, amma ƙasan nan, wannan tudun ɗin nan ba abun da zai yi a iska. Saharan nan, tab, ni kam yaro ne amma ban ga wannan saharan ba. Ban ga ƙurewan saharan ba. Ko ba haka ba? Eh mana. Eh, ban ga ƙarshen shi ba. Saboda na je, na je kai nan har Subdu ban ga ƙarshen shi ba. Amma a hakan yake, amma ba za ka samu irin wannan dogon ɗin nan ba, tudun ɗin nan ba. Sai dai ka samu wani tudu bai kai wannan ba, wani tudu ya fi wancan ɗin. Amma arewa ɗin ba komin, lafiya ƙalau yanzu kam. Kawai dai abun ɗaya ne, kawai ba jejin da dabbobin da za su yi kiwo. Ana noma, ba mu da gurin da dabbobin da za su yi kiwo. Ko ba haka ba? An sayar gurin, wani ya ɗauki wani gona, wani ya bi wani guri ya karɓi, wani ya saida wani guri. Ko ba haka ba? Kuma ba abinci. Abincin da muke ci ma kaɗan ne. Ka san wani gonan shi zai yi shekara kamar 10. Eh? Kuma dabbobin da ba su gurin da suke kiwo. Shi ne ya sa kawai noman ne kawai ne shi ne rayuwarmu yanzu. Noman ɗin ma kuma ba jejin da za ka samu gurin da za ka yi noman da zai hatsi da zai ishe ka. Ko ba haka ba? Ƙasan ba shi da danƙo-danƙo da zai riƙe hatsi, da za ka yi hatsin mai yawa. Ko ba haka ba? Shi ne ya sa yanzu rayuwarmu haka ne. Hatsi da riɗi ake sa, manga sun fi yawa riɗi da wake. Amma mu kam Fulani gaskiya mai samu mai waken nan hatsi ya fi yawa. Saboda abun da ya sa hatsin ɗin nan ya fi riɗi. In ka sa hatsi shi kenan, dabbobinka za ka samu ka ba su kara. Amma wani ya sa riɗi, kai ka sa riɗi, dabbobi ba abun da suke ci. Kamar yanzu ɗin nan, jejin ya ƙare, ko ba haka ba? Ya ƙare kwata-kwata, ba gurin da za mu yi, ba abincin da za mu ba su.
Amma in mun samu hatsin nan sai mu ba su kara. In mun cire hatsin sai mu ba su karan. Ko ba haka ba? Amma mangawan namu na area namu sun fi sa riɗi. Shi ne ya sa ya samu matsala. Ko ba haka ba? Wannan ɗin nan, wannan kawai muke kawowa kara, akwai wani gamba. Za mu tone rami sai mu sa kara, sai mu kawo gamba a bayan kara. Sai mu sayo wannan ɗin nan na dabino, sai mu kawo mu sa, sai mu kawo kaba a sama, sai mu sa. Shi ne kawai bukkan mu. Eh, ana yi amma kamar sallah sallah ake yi. Yanzu kam kamar sallah, yanzu sallah ɗin ma ba a yi sosai. Amma yanzu an wuce da shaɗin. Amma ana yin wasa, amma wasan ɗin ma yanzu an daina yi, ba mai yawa ba ne. Kasuwa biyu ne suke yi a da. Akwai tsala, akwai taliya, akwai shinkafa, akwai alala, akwai biredi. Kai, ba a lissafa. Akwai biredi, akwai tsala, akwai ƙosai, akwai dawa, akwai shinkafa. Kai, akwai naman ma akwai. Aure? Tab, aure ai ba irin auren ɗin nan ana yi amma ba mai yawa ba ne. In an yi aure ba zai dawo ba. Sai an yi kamar sati 2, sati 1 zai dawo, rana ɗaya ko na ɗaya zai dawo. In an yi sati, in ya koma, in ya yi sati sai ya koma gidansu. In ya koma gidansu sai a dawo da ita. Ba za ta je gidansu ba har sai dai ya je rana ɗaya ya yi kwana ɗaya. In ka bar ta fa kai mijin, in baka bar ta ba kuma shi kenan zai zauna haka. Aha, kawai dai gidan mijinta ne ai. Ko ba haka ba? A kullum muna fitowa hakan ne. Kamar gurin da muke taro mu mazaje. Kamar gurin ne. In mutum ya tashi ga da aikin shi zai zuwa futa. In ya futa a koma, in dare ya yi ya koma gida ya yi bacci. Ka san dare shine futuwan mutum. Eh mana. Ka san da rana zai je ya nemo abinci. Amma yanzu kamar yanzu ɗin nan sai ya dawo ya zauna. In bai samu aiki ba kuma sai a je gida. In ya ga wani ya taho ta hakan sai ya zo su zauna. Wa'annan ma haka ne. Amma mu gaskiya area mu wannan gidan namu suke zuwa a nan. In ka ga mutum in ya zo a nan dai baƙo ne kawai. Akwai in damana ya yi. Ka san jejin namu ba mai yawa ba ne. Ka san jeji, lamarin jeji in ba ciyawa, ka kawo su yau, ka kawo su gobe, ciyawa ba zai yi yawa ba. Ko ba haka ba? Eh mana, shi ne ya sa dabbobin namu ciyawan ba zai yi yawa a nan ɗin ba. Amma akwai gurin da za mu yi falko. A area nan kawai muke kai su, za su fita jeji. Ba gonaki, duk gurin da suka tafi ba gona. Kawai wannan ɗin ne kawai. Jejin ɗin ne za su samu abun da suke ci a hankali hankali ɗin. Ka san wani ya samu riɗi zai wurlar da itacen riɗi za su ci. Ka san wani ya samu karan kaɗan ba zai ɗaure ba za su ci. Ina sa da ciyawa kaɗan. Shine suke ci. Wane irin saƙo? Ni saƙon namu kawai a ba mu jeji, gurin da za a yi mana duk gurin da dabbobinmu suke ci, suke in damana ya zo, su samu abun da za mu tare su. Ko ba haka ba? Mu samu gurin da za mu tare su, mu ma mu samu gonakin. Saboda ban mu da gonaki. Muna da gonakin amma gaskiya ban mu da gonakin mai yawa ɗin nan ba. Kuma muna son dabbobinmu su samu gurin da za su ci abinci. Za mu tare su in damana ya zo.